Cutar ciwon suga a lokuta da dama kan karu a jikin mata masu ɗauke da juna biyu, ko da kuwa ba sa fama da matsalar ciwon sugan. Hakan na faruwa ne sakamakon wasu manya-manyan canje-canje da suke samu a jikinsu, wanda idan har ba gano karuwar sukarin da wuri ba, hakan na iya haifar da matsaloli tsakanin uwa da kuma jaririnta. Shin ko me yake haddasa karuwar sukari a jikin mata masu ɗauke da juna biyu? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Dr. Abdullahi Ismail Kwalwa, wani likita a nan jihar Kano. Ya kuma bayyana mana irin illoli da hanyoyin da za a iya gane mace mai juna biyu suganta ya karu, da kuma irin cututtukan da hakan ke haifarwa.
Bayan waɗanda suke gadar ciwon nan na siga, wanda suke dama can suna da shi, ko kuma dama tana da shi ta zama tana da ciki, to sai kuma bincike sai gano a wannan zamanin an gano wata diabetes, wato ciwon siga da ake cewa da shi gestational diabetes. Shi gestational diabetes yana faruwa ne a lokacin da mace ta ɗauki ciki, sai kuma ta samu yawan kitse a cikin jikinta. Yawan kitse, ya kamata mutane su fahimta cewa shi kitse a cikin jiki yana zaman cewa wato yana hana tasirin insulin, wato ana cewa da shi inhibitor. Idan musamman wacce take da ƙiba kuma ta haura shekara 25, to ana samun sukari, amin, kitse yayi yawa, musamman wacce take da ƙiba. To kitsen idan ya yawa ga kuma nauyin ciki, sai ya zamanto wannan insulin din ya zamanto ba shi da tasiri. To sai a fara samu a ga sukari a cikin fitsari, sai a fara samun yawan fitsari, yawan shan ruwa, rama, sai kuma gajiya. In ma mutum ma idan mace tana da ƙiba da yawa ma za ta ji jikinta ya mata nauyi, sai kuma idanunta ya dinga zama yana dishi-dishi.
Dr. Abdullahi Ismail Kwalwa ya bayyana hanyoyin da ya kamata mata masu juna biyu masu ɗauke da ciwon suga su bi wajen kula da lafiyarsu da kuma ta jaririnsu.
Amma idan aka yi managing very well, tana haihuwa za ga kamar an rufe ƙofa, shikenan ta kuma warke ba ta bashi.
Da ƙarshe ya ji hankalin mata da su riƙa zuwa asibiti don yin gwaje-gwaje domin tabbatar da lafiyar tasu da ta abin da ke cikinsu.
Ina daga mahimmancin zuwan mata awon ciki, ya zamanto cewa sun je an auna su, saboda a awon ake fitar da wannan a gane tana da siga ɗin. Yawanci a ƙauyukanmu a karkara ba a mai da hankali akan zuwan. In an je sau ɗaya sai a je dan saboda a riƙe katin, in an je ɗakin haihuwa a ce ai an zo.
Ƙarshen rahoton kenan, Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Rahama.